Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya, kashi na 14, na marubuciya Fadilat Lamido. Misalin 12 na rana cikin baccinsa ya ji kiɗa na tashi, ko ba a faɗa ba ya san Munira ce. A yau tsintar kanshi ya yi da ƙara rintsa idonsa ba shi ya buɗe ba, sai da ya tabbatar ta bar wajen ta hanyar daina jin kiɗanta. Zaune ya tashi yana nazari, gaba ɗaya gidan ya ishe shi domin gaba ɗaya gidan fushi suke da shi, don yau babu wanda ya zo inda yake, ko ta yin breakfast babu wanda ya mishi. Miƙewa ya sauko da akwatin shi a hankali ya shiga fito da kayan shi yana zuba a ciki. Akwati biyu ya cika da kaya manya-manya tare da ɗaukan duk wani abu da yake da muhimmanci a rayuwarsa. Anas ya kira ya fitar masa da kayan, wanka ya nufa ya yi, ko me ya tuna kuma sai ya fasa. Wayoyinsa ya ɗebo ya ce da Anas mu je kawai. Sosai yanayin Anas ya canja ganin mai gidan nasa cikin damuwa. Cikin bashi umarnin hanyar da zai bi har suka isa wani katon gida. Sosai wajen ya burge Anas. Mai gadin gidan ne ya leko cikin sauri ya koma ya buɗe gate ɗin suka shiga. Sauka Sadiq ya yi ya sa hannu cikin aljihu ya ciro key sannan ya nufi cikin gidan yana cewa Anas kawo min kayan. Falo ya kwanta yayin da ya sa Anas ya shigar masa da kayan ɗakin bacci, shi kuwa a falon ya sake kwanciya, jikin shi babu ƙwari, zuciyarsa ma babu daɗi. Misalin ƙarfe 8 na dare Munira da Aliya ne zaune a falon su, hira suke sama-sama suna tsaka da hirar mahaifinsu ya shigo. Cikin girmama suka gaida shi, zama ya yi na falon fuskarsa babu walwala ya ce, Munira, kira min mamanku. Kiranta ta yi amma ita sai ta kasa dawowa wajen, bala'in tsoron abbanninta take ji. Annani na zuwa ya ce ina Muniran fa, kira ta. Kwala mata kira ta yi ta amsa kamar munafuka. Fitowa ta ta zauna kusa da Aliya cikin rashin walwala ya ce, wato Munira ke dai kunnenki na kashi ne ko? Kanta ta girgiza alamar a'a. Eh mana, ba ki da kunya, me yasa ni baki tare ni ni kaɗai da zancen ba, kin je har gaban mahaifin shi kika gaya mishi. Shikenan yanzu hankalinki ya kwanta, kin haɗa shi da iyayen shi, shikenan sai hankalinki ya kwanta. Ni ban san irin wannan baƙar zuciyar taki ba da baki gwada ta kan kowa sai kan Sadiq. Abannin ni fa ba haka ba ne, na ga abin da yake bai dace ba ne. Me yasa baki min maganar ba in fahimtar da su cikin hikima? Cikin kuka sosai ta ce, to ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Shiru ya yi zuwa can ya ce, don Allah ki daina irin wannan ɗabi'ar ban santa. Juyawa ya ce sai maganar da zan yi na ƙarshe ko in ce umarni ne zan ba da ba neman shawara ko ra'ayin wani nake buƙata ba. Mun gama shawara akan za mu haɗa auren Sagir da Munira, Sadiq kuma da Aliya lokaci ɗaya. Ɗagowa mahaifiyarsu ta yi da sauri, ban gane kun yi shawara ba. Na san zancen Munira da Sagir amma ban taɓa jin zancen so ko wani abu tsakanin Sadiq da Aliya ba. Kar ku haɗa rigima. Idan Aliya za ta iya takwaranta Sadiq fa. Idan Aliya za a iya tankwara ta, to shi Sadiq fa za a iya tankwara shi ne? Shi Sadiq da bakin shi ya ce Aliya ai. To da sauƙi. Yanzu Sadiq ɗin ne ya ce Aliya yake so? Juyawa ta ta kalli Aliya sai yanzu take nuna wasu abubuwan. Tabbas Aliya na kula da lamarin Sadiq, haka shi ma yana kula da nata. Cikin sakin fuska ta ce, Au, ashe da wata a ƙasa shi yasa bini-bini ki ce yaya Sadiq kaza ko? Miƙewa Aliya ta da sauri ta bar wajen tana mai ɓoye fuskarta. Murmushi iyayen nasu suka yi yayin da Munira ta bi bayan Aliya fuskar ta ɗaure. Yanzu ke kuma sai ka ce wadda basirar ta ya ɓace, ya kasa buɗe baki ya ce yana son ki sai da aka ce wa kake so ya ce Aliya, na rantse in ni ce ba zan kula shi ba sai ya faɗa da bakin shi wallahi. Zama Aliya ta a bakin gado da Lubna ke kwance ta Yi yayin da Lubna ta ce, lafiya? Kin ji wai Sadiq ne aka turke shi, wa yake so? Ya ce Aliya. Wallahi inda ni ce cewa zan bana san shi. To ai ni daman tuni na san son Aliya yake yi, wallahi dama jira nake ta fashe. Ashe ta fashe ina kwance. Tashi ta yi zaune, kai abu ya yi kyau wallahi. Gaskiya ni ma ba zan yadda ku bar ni a gida ba, cewa zan yi da Sani an ce ya turo. Kyalkyalewa suka yi da dariya gaba ɗayansu. Zuwa can Munira ta miƙe tana faɗin, ni dai wallahi na yi baƙin cikin wannan haɗin Aliya da Sadiq. Abu ko tsari babu. In dai zancen ne ya tabbata baki dacen miji ba, ba zan dinga zuwa gidanki ba. Haba, wani kaya ne kuma Sadiq? Limshe ido Aliya ta yi sannan ta ce, kin ga Munira, ki bari ba na so. Taɓa baki Munira ta yi sannan ta miƙe tana faɗin, lallai to Allah ya kyauta. Ananin Sadiq ya yi tafiya ne? Me ka gani? A ban gan shi ba ne kawai. Cikin kawar da fuska ta ce yana nan fat ɗinsa. Baya nan fa, Ananin tun jiya nake zarya zuwa neman sa, bai dawo ba samsam, kuma ma ai babu motar shi gaba ɗaya a gidan. Babu motarsa yanzu haka? Ai bai kwana a gidan nan ba fa. Jim ta yi zuwa can ta ce to ina ya je, ko dan an masa faɗa jiya? Faɗa ya yi wani abu ne? Eh Sagir, jiya babanku ya samu wani labari a kansa, ran ya ɓaci gaba ɗaya. Miƙewa tsaye ta yi tana gyara kayanta. Sagir ya ce wani irin labari ne Annanin? Munira ta kawo ƙararsa, ta kama shi da mata yana abin da bai dace da su ba. Runtse idonsa ya sannan ya miƙe da sauri ya bar ɗakin. Ya kamata mu ci uban yarinyar nan, iskancinta yana yawa, sannan in ta tasa mutum a gaba ya shiga uku. Yanzu dan Allah ko ni na tara su Abba da irin ko ni na tara irin su Abba da irin wannan maganar? Ni ina ga kawai mu je wajensa kawai shi ya fi. Sakowa Mubarak ya yi daman saman motar suka nufi gidan da suka san za su iya samun shi, sai dai suna zuwa aka ce musu ya tafi aiki. Mai gadi kawai suka samu a gidan da haka suka fice da nufin da yamma za su da haka kuwa aka yi. Misalin ƙarfe 8 na dare suka sake komawa. Kai tsaye suka shiga falon, babu kowa, don haka suka nufi ɗakin baccinsa suna mai kwala mai kira. Yana jin muryoyinsu ya ji wani sanyi ya ziyarce shi, lumshe idonsa ya yi sannan ya tashi ya zauna yana mai share gefen idonsa da hawaye ya kwanta. Gaba ɗayansu zama suka yi bakin gado yayin da suka saka Sadiq a tsakiyarsu suna faɗin, ashe abin da Munira ta yi kenan? Ba komai ai, waye ya gaya muku? Mubarak ne ya ce ni da zo Sagir ke gaya min. Juyawa ya kalli Sagir ya ce Annanin tana fushi da ni ko? Za ta sako ai, kar ka damu. Munira ce ta jawo komai, zan yi maganinta kuma. Murmushi ya yana mai tsirawa ƙafarsa ido ya ce a'a kar ku taɓa ta, laifina ne ai. Cikin faɗa Mubarak ya ce ya zama dole a hukunta yarinyar nan, idan ba haka ba nan gaba mun shiga uku. Yarinya duk abin da ka gaya mata sai ta ba da amsa kamar jira take, ni fa tuni take bani haushi. Kallon Sagir ya yi, kai ma da kake sha'awar aurenta sai ka yi da gaske, idan ba haka ba banza za ta maida ka. Cikin sanyin jiki Sadiq ya ce kun gane ni, ku rabu da ita, kada wanda ya ce zai mata hukunci ko wani abu. Ni na san yarinyar nan daman ta tsane ni, shikenan ni na amince. Na kuma ji ta yi nasara a kaina, don haka ku rabu da ita. Idan dan ina shiga harkar ta ne take kallo na a matsayin abokin gabanta to na bari. ‘Yar uwata ce na sani har abada kuma ba zai goge ba. Amma ni babu abin da nake nema a wajenta, ba kuma na fatan Allah ya sa nemi wani abu a wajenta. Don haka idan ta ga dama ta gaida ni, idan kuma ta ga dama kar ta gaida ni, wannan ruwanta ne. Ni dai idan ta gaida ni zan amsa, abin da na sani kenan. Amma fa ya kamata a zane ta wallahi. Na gaya muku kar ku taɓa ta. Ni yanzu ni ne mai laifi a gida. In dai ra'ayina za ku bi ku bar ta kawai. Sagir ne ya ce to amma me yasa ka dawo nan bayan da aka baka cewa Bayan da aka baka cewa kai ba za ka iya zama ba. To ba dole na dawo nan ba Sagir, na lura inda yarinyar nan tana ganina ba za ta bar ni in zauna ƙalau ba. Kenan saboda Munira ka dawo nan? A kawai na ga su abbannin suna fushi da ni ne. Shiru Sagir ya cikin yanayin tunani sannan ya ce to ka sha shi mu je gida. Ku je zan zo idan na gama hutawa. Ka zo mu je gida kawai Sadiq, su bar mu bar zancen sun bar zancen yanzu su ma. Ƙoƙarin tsayar da ranar biki suke rana ɗaya da nawa za a yi. Limshe ido Sadiq ya tare da faɗin ya yi kyau amma ku je gobe zan dawo da yamma bayan na taso a ofis. Ba don ransu ya so ba suka miƙe shi ma Sadiq miƙewa ya yana faɗin ina zuwa. Wani ɗan ƙaramin akwati ya ɗauko ya ce ga shi ku ba wa Aliya. Murmushi suka yi gaba ɗayansu yayin sannan Mubarak ya ce ni dai gaskiya ka dawo gida ina son ga naka salon. Murmushi Sadiq ya yi sannan ya ce wa Sagir ka cewa Annanin ba zan dawo ba sai in ta bar fushi da ni. Cikin murmushi ya ce zan gaya mata. Aliya ce ke ƙoƙarin buɗe akwatin yayin da take zuba murmushi, Lubna da Munira na zaune suna bin akwatin da kallo, yayin da Lubna ta ƙosa ta ga meye a ciki. Munira kuwa sai harara take zuba akwatin. Aliya da Lubna lokaci ɗaya suka buɗe akwatin cikin nuna komai ya burge su suna ihu suke jawo kayan riguna ne irin wata ya dace da su sai dai kowanne zaɓinsa daban yayin da wannan yake wancan baya kama da wancan. Ihu suke saboda yadda rigunan suka haɗu kowanne da takalminsa. Munira kuwa ganin rigunan ta saki baki wajen tana kallon su. Ai waccan bola ce akan waɗannan lallai ya iya zaɓe. Gaskiya Aliya kayan sun haɗu saura haɗuwanki da mai kayan. Ban gane saura haɗuwata da mai kayan ba. To tunda yana son ya lalube miki jiki ba dole ba, dole ya je ya ware ido ya zaɓo ƙarshen kyau. Hala da ke ba za ki bari a tsotse ki ba ne shi ya sa ya ce ke zai aura. Rintsa ido Aliya ta yi sannan ta ce kin ga Munira ba na son irin wannan maganar. Zan haɗa ki da abbannin ni ba 'yar iska ba ce ba na son iskanci. Ni ma ba 'yar iska ba ce tunda ban taɓa bari wani ya taɓa min hannu ba. Yawu Aliya ta haɗiye sannan ta ce ai sai ki ta yi mahaukaciya. Ƙara matsawa gaban akwati ta yi tana faɗin mahaukata dai. Hannunta ta miƙa ta ɗauko wani leda tana faɗin meye wannan? Lubna ce ta ce gyale ne. Au, na zata bireziya ce. Lubna ce ta kwashe da dariya yayin da Aliya ta yi murmushi tana faɗin munafuka. Miƙewa Aliya ta yi ta ɗan gwada rigar bayan ta cire ta jikinta. Ta sa waccan. Abin mamaki wannan karan ma gaba ɗaya kayan ƙin shiga ta suka yi, haka ma takalmin. Munira ce ta shiga dariya sosai yayin da Aliya ta cika fam idonta na shirin kawo ruwa. Miƙewa Munira ta yi cikin dariya idonta cike da hawayen mugunta take kiran Annanin zo ki gani. Dawowa ta tare da Annanin tana mai bata labarin. Murmushi ta ma ta sannan ta ce wai Munira yaushe Aliya ta zama abokiyar wasanki. Shi dai Sadiq yana son sayan miki kaya ne amma baya gane size ɗinki. Jifan Munira Aliya ta yi da kayan tana faɗin gashi nan shegiya na bar miki sai ki kwasa. Rungume kayan Munira ta yi tana faɗin wallahi sawa kuwa zan yi ko don me su ya ji haushi. Takalman Aliya ta sake watsa mata tana matuƙar dariya take. Dariya kawai take. Ɗan kunne da sarƙar kawai ne Aliya ta ɗauka sai gyale da turare ta mai da su cikin akwati yayin da ta ji Munira na faɗin kin ga wannan hawayen da yake zubarwa da ni ce Sagir yawa haka ta sa shi zan yi a gaba ne ta kuka har sai ya kawo mini size ɗina kin ga ke ko ba fuska ɗaurewa zai yi kamar ƙonannen ƙosai ya ce ke ni abokin wasan ki ne? Tana magana ne tana dariya tare da kwatanta yadda yake magana don haka Aliya ta sake kulewa. Tsintar kanta ta yi da kiran Sadiq cikin ikon Allah bigu biyu ya ɗauka yayin da ta buɗe murya kowa yana ji. Bayan ta yi sallama ya amsa ta shiru a hankali ta ji ya ce Aliya ya dai? Ba komai ta faɗa cikin turo baki.
Jim ya sannan ya ce, akwai magana a bakinki, ki gaya min ina jin ki. Ta ce, kayan fa gaba ɗaya sun yi min kaɗan har takalmin. Ya ce, kash, ban ji daɗi ba, yanzu ina kayan? Na ba wa Munira. Har ya buɗe baki zai yi magana ko me ya tuna sai kuma ya fasa, a hankali ya ce, shi kenan, yanzu me yake so? To haka fa na kwanaki ma suka ƙi shiga ta, yanzu ma wannan haka, gashi nan Munira sai dariya take min wai baka san size ɗina ba. Jim ya cikin tunani zuwa can ya ce, shi kenan na gane, ki shirya zan zo na ɗauke ki mu je tare. To ta ce, yauwa sai an jima, amma ki gaya wa baba za mu fita tare an jima. Tana sauke wayar Munira ta ce, zan bi ku. Sadiq kuwa bayan ya sauke wayar tsaki ya ja tare da buga wayar da bango yana faɗin, me yasa, wai me yasa haka ne? Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.